Shedan kenan, yana daga cikin madarij ɗin shi, matakan shi na batarwa. Wato ko idan zai iya ya hana ka sallah, sai ya hana ka. Idan ya rasa yadda zai ya hana ka sallah ko, sai saka maka wata shubha, sai ya sa ka a gindin famfo kai ta zuba wa musulmi ruwa, kai ta zuba ruwa, sai ka ɗauka cewa ai aikin Allah kake yi. Kai ta zuba musulmi ruwa, ana ta ana sallah, kai kuma sai ka ce ai aikin Allah kake yi. Shi yasa ran nan na tara ma'aikatan da ke zuwa wurin nan gini, shara, wane ne, na ce musu wallahi aka kira sallah a wurin nan, to kowa ya bar abin da yake, wallahi ba haka ba za mu kore ka. Hujjar shi ne, shi yana sama yana ta buge-buge, yana ganin to a makaranta Albani yake gina wannan, ko wannan gini ya isa ya kai shi aljanna. Wallahi ƙarya ne, sako kai sallah. Ko kun fahimta? Shedan ne yana da hanyoyi da yake ruɗa ka. Idan ya ga cewa in ka taho sallah za ka samu lada, to sai ya saka maka wani abu wanda zai ɗauke hankalinka, ya sa maka jin sanyi, sai ka tafi neman kwat, sai ka tafi neman bargo. Kafin ka zo an yi raka'a uku, sai ce oho dai ne mishi asara uku dai. Duk yadda zai yi, ku kiyaye. Saboda haka ina son ku kiyaye wannan jama'a. Madakhilu shaitan, hanyoyi da yawa shaitan yake biyowa yake rikita mutane addini. Sai a kira sallah, alaramma ne kai, sai ka ce a to ai karatun Qur'ani kake, bari ka ƙara izun nan tukuna. A lokacin da aka kira sallah yanzu wannan karatun Qur'anin kuma bai halatta ba, sallar ce take wajibi. Amma sai shi ɗaya nuna maka, a to wai ita sallah ma da me ake yin ta ne? Ba da Qur'ani ba? To ai Qur'anin kake karanta. Ita sallah ma ina ta zo ne? A Qur'ani. To ai Qur'anin ne, dan haka ci gaba. Sai nuna maka haka. Saboda haka in zai iya maka asara duka, to in ba zai iya ba sai maka wata asarar, kadda ya barka haka. Saboda maganar da na faɗi a baya, asalin shedan da jahili ne, to gaba da gaba za a rinƙa yi. Amma da yake masani ne, mai ilimi ne, to yana ɓatar da mutane ne cikin hikima. Aka ce wata rana wani malami ne sai ya ga ana bautar gunki, sai hankalin shi ya tashi, sai ya ainihin ɗauko gatari, ya ce zai je sai ya sare wannan gunki. Sai wani dattijo sai ya fito, sai ce mishi, amma ala gafata malam, ka daɗe ka ne mutanen nan wa'azi, sun ƙi ji. Ai Allah da kanshi ya san kai iya ƙoƙarinka, ka rabu da su kai. Sai ce a'a. Sai ce to da za ka yi wani abu, ka gwada ni, just give me a trial, ka gwada ni. Gari na wayewa da sassafe, to ka ɗaga matashin kanka, za ka ga kuɗi. In dai za ka ƙyale mutanen nan, gari na wayewa ɗaga matashin kanka, za ka ga kuɗi. Shikenan sai ya ce to shikenan, to zan gwada kan gani. Gari na wayewa sai ya ɗaga, karamakallahu, sai ya ga kuɗi, ya zuba aljihu. Gari ya sake wayewa sai ya ɗaga, sai ya ga kuɗi. Shikenan sai ya rabu da su. Rana ta uku sai ya ɗaga, sai bai ga kotaro ba, sai ya ɗauko gatarin shi. Ya to ana jawo ayoyi, mun za a yi wa shirka a garin nan. Sai shedan ya fito ya ce wallahi ƙarya kake, yana naushe shi sai ya faɗi. Shikenan baki ya karkace, hannu ya karkace. Ya ce da da ka taho don Allah ban isa maka gaba da gaba ba, sai dai dabara. Amma yanzu ƙarya ne, don baka samu kuɗi ba ne ka taho, don haka Allah ba ni iko na mauje ka. To ina son ku kiyaye wannan jama'a, ku kiyaye waɗannan ƙa'idojin. Duk yadda zai ɓatar da kai, idan ka ƙi barin kaza sai ce to dawo kaza, in ka ƙi kaza sai ce to yi kaza. Saboda haka malamai, shedan yana da hanyoyin da yake ɓatar da su, matan aure yana da nashi, kowaɗanne yana da hanyar da yake bullo musu. Don na farko babban masani ne, ya yi ilimi mai yawa. Na biyu ya daɗe a duniya. To kaga waɗannan abubuwan kowane ɗaya matsala ne, kai tunanin in suka haɗu. Ya daɗe a duniya, sannan yana da ilimi. Ilimin shi fa yasa Allah ya saka shi cikin sahun mala'iku ya yi bauta. To duk wannan yake nuna maka baka da wata kariya sai dai ka rinƙa kana ta'awuzi. Kullum ka rinƙa neman tsari, kullum ka rinƙa neman tsari. In ba haka ba, duk abin da baka tunani shedan sai ya bullo maka ya batar da kai. Allah madaukakin sarki ya tsare mu.